Salamu alaikum mai gida. Ai abin da ya faru, ka gane ko, a nan unguwar tamu yake a zaune, har ma cikin biyu kenan gidan mai na yana shan mai. Abin da yake nuna shi ai soja ne kuma kyaftin ne. To saboda haka abin ma da ya faru na dubun ta cika kwanakin baya a yake ba nan unguwar tamu akwai ofishin Hizba, muna gaito 'yan Hizba suna zuwa suna yin kame. To sun zo sun yi kame, sai su kamo wata yarinya. To yarinyar kamar yarinyar su ce, shine ya zo ya harbe harbe a unguwar, ya je ofishin Hizba ɗin har ya harbi, ya ƙwace yarinyar tashi, sannan ya kori kowa. To shine tunda aka yi aka kuma sai muka je muka 'yan sanda rahoto abin da ke faruwa. To saboda haka su kuma 'yan sanda yau kwana 1, yau kwana 5 da muka yi musu rahoto, ba wani abu da suka yi. To daga ƙarshe jiya sai muka yanke hukunci na bada shawara, na ce to ai ga magajan kusa, kuma na ga soji, muna mu'amala da soji nan, suna ma zuwa nan a cikin mai nan suna shan mai. Sai na kira wani Captain Umar da yake a mutumi na ne, nake gaya masa ga har da muke ciki, mutanen ɗan za mu zo mu gaisa da komanda. Sai ce ai ba matsala. Shine ya bamu iso jiya, muka je muka haɗu da 'yan ƙungiyar ta, mun kai mu takwas muka je jiya Janguza. Muna zuwa muka samu CO ɗin, ya anshe mu hannu biyu, muka tafi hira da shi. Ya ce to muna kusa da ya kamata mu dinga zuwa ana gaisawa, kuma indiya ko wani gudunmuwa insha Allah zai bamu. To shine muka gaya masa labarin wannan da ya ce muka nuna masa hoton, yana gani ma ya ce ai wannan ba soja bane. Ya ce duk soja akwai wani abu za a gan shi wani hoto a gaban hula. Ya ce duk soja in gani da wannan, ya ce fake ɗin soja ne. Saboda haka suka ce to insha Allah in dai mun gan shi a unguwar ko in mun ga gittawarsa mu sanar da su. Wallahi jiya bayan mun baro jiya ɗin, suna zuwa suna sauke ni a nan mobil, billahi lazi ko sai mu ga motar shi wannan soja ana wanke ta a nan mobil ɗin. Nan da nan muka sanar da su, suka turo mana soji guda 12, suka zo suka zagaye motar. Mun kai kimanin awa 2 bai fito ba. Daga nan sai aka tambaya a ina yake, sai aka ce a wani hotel da yake a nan baya. Wallahi da muka tafi da sojan nan, muna zuwa suna dukan, suka je aka nuna masa ɗakin da yayi abin nan, suka ƙwanƙwasa, yana shiga suka kamo shi. Wallahi da aka je Janguza, aka tafi da suka zo aka ɗauki motar inda yake wanke, aka tafi ita Janguza. To muna zuwa Janguza ana yin bincike a bayan motar, sai ga bindiga ga wani kayayyakin. Shine suka sake dawowa hotel ɗin, suka tsinci, aka buɗe, sai ga kayan soji a ciki. Wallahi da kansa yake cewa Allah kidnappers suke yi. Saboda haka ji abin da ke faruwa, motar masa ta yi, motar waɗansu yara ce ta ma wai ya sace ta a nan wajejen ya kashe yara. Saboda haka shine ya ɗauke mota. Wallahi ka ji halin da ake ciki. Ai ƙasar nan mai gida sai dai addu'a kawai wallahi. Yasa kuma sannan ka duba waɗannan wanda aka ɗauki hoto da su kawai ba wai saboda yana cewa soja ne suka ɗauki.